Zan koya muku yadda ake yin activation ko kuma in ce registration na Smile Voice. A wasu za su ce kuma me Smile Voice? To, Smile Voice application ne da ake amfani da shi wajen kiran waya mai sauƙi, musamman wayanda suke ƙasashen waje kamar su irin su Saudiya, Libya, Ghana, Algeria, Niger, Faransa da dai sauraron ƙasashe na duniya. Saboda shi Smile Voice yana da sauƙi wajen yin kira sosai da sosai, sannan kuma yana da matuƙar sabis ƙwarai da gaske. So a yanzu insha Allah zan koyar yadda ake registration da shi wannan application na Smile Voice, kuma yadda ake activation ɗinsa, da kuma wasu 'yan matsaloli da yake zuwa da su, da kuma yadda za a ka gyara wa'annan matsalolin insha Allah. To, kai tsaye za mu je zuwa, za ka je ka ɗauko application ɗin a Play Store, gashi nan Smile Voice, za ka yi clicking kamar haka. So kamar yadda kuke gani, idan ya kawo ka nan gurin, akwai Smile number, akwai kuma activation code. Wayanda suka sani suna amfani da shi sun san da Smile number da activation code ɗin siya ake. In ka siya, sai a turo maka domin kai activation. To, yanzu zan je kai tsaye in nuna muku da za ku yi ku activation. Misali, yanzu daga sama ga wani gurin an sa Smile number, sai ka rubuta number da aka turo maka kamar da kuke gani, gashi nan. So bayan ka gama rubuta, daga ƙasa kuma ga wani gurin an sa activation code, sai ka paste wannan code ɗin da aka turo maka na activation code, sai ka danna akan login kamar da kuke gani, gashi nan. So zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan, sai ka clicking akan proceed anyway, sai ka clicking kuma akan OK. So bayan ka yi clicking akan OK, zai zo nan, zai kawo ka inda zaka ba shi dama a cikin jerin rukunan application ɗinsa, ma'ana kai allow ɗinsa, ka ba shi dama ya shiga in ka tsarin rukunan application na kan wayarka. So kamar da kuke gani yanzu, gashi nan na zo, kun ga idan nan gurin a haka yake, ni kuma zan bashi ya zamo a haka, ma'ana ya yi blue kenan. Ni na riga na ba shi dama ne, shi sa kuka ga ya zauna a blue ɗinsa. So saboda haka kai ma kana zuwa nan gurin, abin da za ka yi, za ka yi clicking ne ya zama kamar blue ɗin nan, sai ka koma baya, back kenan. So sai ka dawo nan. To, ya za ka gane cewa wannan ya yi activation ko bai ba? Daga can sama ga wasu 'yan layuka nan guda uku, za ka yi clicking a kai kamar haka. Misali, sai mu danna. Kun ga ya sa "account is ready". To, wannan ya yi activation. Sannan kuma sometimes wani lokacin zai iya sa maka "registration failed". Idan ya sa maka "registration failed", to an ɗan samu tangarɗar service ne ko network. To saboda haka sai ka ɗan bar shi zuwa wani time ɗin, ka buɗe, za ka ga ya sama "account is ready". Idan kuma bai ba, dama kamar da na gaya muku, shi wannan code ɗin da ake sawa yana 24 hours before ya expire. Za ka iya goge application ɗin bayan wasu 'yan mintuna ko awanni, sai ka sake dawowa ka ɗauko application ɗin a Play Store, sai ka saka wannan Smile number ɗin da aka turo maka da wannan activation code ɗin, sai ka ƙara register. Insha Allah zai sa maka "account is ready". Sai kuma wasu 'yan jan hankali da zan yi. Abu na farko shine, idan aka buɗe maka account na Smile Voice, ana so a sa mai kuɗi a lokacin da aka buɗe, kuma a yi kira da shi, ma'ana a yi amfani da shi. Kada ka yadda a buɗe maka application na Smile Voice ya zama an yi 24 hours ba a yi amfani da shi ba, za su iya rufewa. Kuma in suka rufe, sai ka jira sannan a buɗe gaskiya. Saboda haka ana buɗe maka, a sa ma kuɗi, kai kira da shi, shikenan. Sai kuma yana zuwa da wasu 'yan problems wanda zan bada solution ɗinsu a yanzu. Misali, in an buɗe application ɗin rimi-rimi kana amfani da shi, sometimes in an samu tangarɗar network zai sa maka "please contact Smile for more information". Kana buɗe application ɗin zai sa maka wannan "please contact Smile for more information". In ka clicking akan OK kuma sai ya fitar da kai. To, abin da za ka yi, idan wanda ya siya maka kuna WhatsApp da shi, za ka gaya masa ga abin da yake sawa before ka goge shi. In ka goge shi, zai turo maka sabon activation code ne, ka sake ɗauko application ɗin, ka saka number, ka sa activation code, shi kenan ka wuce wannan matsalar. Ko kuma misali, kana amfani da Smile Voice ɗinka rimi-rimi, sai ka ce a sa ma kuɗi a ciki, sai aka saka maka, in kai kira amma kuma sai ce maka babu credit a ciki, sai ka yi recharging. So wannan gaskiya za ka iya mana magana, wato ta ainihin ga number mu nan a bio, sai mu duba maka mu gani rufe ma aka yi ko kuma ya. Saboda gaskiya in dai ka san Smile ɗinka lafiya ƙalau yake, kana kira da shi kuma ka sa ma kuɗi, kuma kuɗin ya shiga suke ce maka amma ba kuɗi a ciki, gaskiya yawanci rufewa aka. Za ka iya mana magana ta number mu ta bio, sai mu duba maka mu ga rufe ma aka ko kuma a yana nan yana aiki. Sai kuma misali, ko ka canja waya, ko kuma Allah ya kiyaye an ɗauke ma waya, to kana so ka ci gaba da amfani da Smile ɗinka, kaga idan ka ɗauko sabon application zai ce maka sa number da kuma code. To wannan shi ma za ka tuntuɓi wanda ka siya a gurinsa ne.
Sai ka ce mai ya baka number da kuwa. Sannan kuma muna buɗe sabo akan farashi mai sauƙi. Duk wanda ya buɗe a gurinmu, insha Allahu akwai kati da za a saka mai a ciki, sannan kuma akan farashi mai sauƙi. Sannan kuma duk lokacin da ka canza waya ko dai wani abu ya faru, insha Allahu za mu tsaya mu tabbatar mu ga an gyara maka Smile Box ɗinka domin ka ci gaba da amfani da shi domin samun garaɓasa wajen kira. Sannan kuma kar ku manta ku yi mana following, sannan kuma ku danna mana like. Mun gode.